A cikin shirin za a ji cewa gwamnatin Ghana tana niyyar yin wata doka da za ta haramta shigowa da wasu kayayyaki 20, ciki har da shinkafa, domin rage dogaro da kuɗaɗen ƙasar waje. Idan muka leƙa Jamhuriyar Kamaru, za mu ga cewa wato sauyin yanayi a wannan wata yana mummunan tasiri akan harkokin noma a yankin Adamawan Kamaru, lamarin da ya shafi kuɗaɗen shiga da wato na manoma da makiyaya. Kamar kowane daren ranar Alhamis, yau ma Zainab Babaji za ta kawo mana rahoto na musamman akan gagarumin tasiri da kafar sadarwa ta rediyo ke yi wajen wayar da kan jama'a akan hanyoyin samar da zaman lafiya. Akwai kuma labaran wasanni da Abdulwahab Muhammad zai gabatar. Amma kafin nan ga Ibrahim Ka-Almasi Garba da labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Yarjejeniyar da aka cima tsakanin Isra'ila da Hamas za ta fara aiki da asibahin ranar Juma'a, wato 0500 agogon GMT, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Qatar wadda ke taimakawa ana tattaunawar. Yarjejeniyar za ta hada da wata tsagaita wuta da aka fayyace dalla-dalla a arewaci da kudancin Gaza, abin da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Qatar, Majid Al-Ansari, ya gaya ma 'yan jarida kenan a birnin Doha. Ya jaddada cewa za a saki wasu Falasɗinawan da ke gidan yarin Isra'ila a matsayin ɓangaren yarjejeniyar. Za a kuma saki wasu mata da yara 50 waɗanda ƙungiyar Hamas ta kwaso daga Isra'ila ta yi garkuwa da su ranar 7 ga watan Oktoba, a madadin sakin wasu Falasɗinawa 150 da ke gidan yarin Isra'ila. Za a saki 13 daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su ranar Juma'a daga Gaza. Daga nan kuma za a riƙa sakin ƙarin rukunin mutanen da aka yi garkuwa da su kulle yomin a tsawon wa'adin tsagaita wutar, har sai an kammala sakin mutane 50. Shugaban gwamnatin mulkin soja ta Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, yau Alhamis ya isa ƙasar Mali don ganawa da takwaran aikinsa Kanar Assimi Goita, a ziyararsa zuwa wata ƙasa a karon farko tun bayan da ya ƙwace mulki a watan Yuli, a cewar kafar labarai ta AFP. Ƙasashen da ke makwabtaka da Nijar irin su Mali da Burkina Faso, waɗanda su ma sojin da suka ƙwace mulki a shekara ta 2020 da 2022 ke shugabantar su, sun yi alkawarin haɗa kai da shugabannin Nijar waɗanda suke jagorantar, wato suka jagoranci juyin mulkin. Ƙasashen uku na Sahel sun rattaba hannu a watan Satumba kan wata yarjejeniya wadda ta haɗa da taron dangi ta fuskar tsaro da zarar an kai hari ma wata daga cikinsu da ya shafi abin da suka kira ɗiyauci da kuma martabar yankin ƙasa. Sun kuma yi alkawarin ƙarfafa dangantaka ta fuskar tattalin arziki. Gwamnatocin sun kuma haɗa kai ta wajen yaƙi da masu da'awar jihadi a ƙasashen nasu. Sabon shugaban Maldives Muhammad Mu'izzu ya yi wuf ya aiwatar, wato ya aiwatar da alkawarin da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe na kawar da sojojin Indiya daga ƙasar, ta wajen kiran Indiya a hukumance da ta janye sojojinta daga tsibirin tekun Indiya. Gwamnatinsa ta kuma ce za ta sake nazarin wasu yarjejeniyoyi sama da 100 da aka cima da Indiyar, ciki har da wasu da suka shafi tsaro. Masu lura da al'amura na kiran wannan al'amarin wani koma baya ga ƙoƙarin da Indiya ke yi na rage tasirin China a wannan ƙaramar ƙasa mai matuƙar muhimmanci wadda ke kudancinta, saboda ta yiwu Mu'izzu, wanda ake masa ganin mai ra'ayin China, ya karkata zuwa ga China. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Jami'ai a Amurka sun ce babu wata wato babu alamar akwai wata manufar ta'addanci a hatsarin motar da ya auku jiya Laraba a wani wurin duba ababen hawa a wurin shaƙatawa na Niagara Falls da ke jihar New York, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane biyu daga cikin motar, wanda don haka hukumomi suka rufe wuraren duba ababen hawa da dama ganin ba a san musabbabin aukuwar hatsarin ba. Har zuwa safiyar yau ɗin nan Alhamis, Ba a san dalilin dosar wurin duba ababen hawa a guje da motar ta yi ta cilla sama sannan ta faɗo ta kama da wuta ba. Bincike dai ya nuna babu abubuwan fashewa kuma babu wata alamar shirin ta'addanci, a cewar ofishin hukumar bincike ta FBI da ke Buffalo a wani bayani. A ƙarshe, hukumomi a Jamus sun kai wasu jerin samame yau ɗin nan Alhamis dangane da haramta ƙungiyar mayaƙan Hamas ta Falasɗinu da kuma ƙungiyar Samidoun mai goyon bayan Falasɗinawa da aka yi. Ministan harkokin cikin gidan Jamus ya ce an kai samaman ne kan wasu wurare 15 a jihohi huɗu. Ta wajen haramta ƙungiyoyin Hamas da Samidoun a Jamus, mun aika da wani bayyanannen sako cewa ba za mu lamunci duk wani mataki na ɗaukaka ta'addancin da Hamas ta aikata kan Isra'ila ko mutsala zarutin ba, a cewar ministan cikin gida Nancy Faeser a wani bayani. Ma'aikatar ta ce akwai mambobin Hamas kimanin 450 a Jamus, kuma sun shiga ayyukan farfaganda da tattara kuɗi.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga ƙasar Ghana. Ministan ciniki da masana'antu Kwabena Tahir Hammond ya sanar da wani muhimmin mataki da gwamnatin Ghana take ɗauka na samar da dokar hana shigowa da wasu kayayyaki sama da guda 20, daga ciki har da shinkafa da wasu kayayyakin da ake amfani da su da nama da ma kayan ciki, wato za a hana shigowa da su a ƙasar Ghana. Hawawu Abdulkarim tana ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton ta aiko mana.
Da yake karin haske kan dalilin wannan tsarin, ministan ya jaddada makudan kuɗaɗe da Ghana take kashewa, kimanin dala miliyan 164, kan waɗannan kayayyaki da ake shigowa da su. Ya kuma jaddada muhimmancin wannan matakin, inda ya ce za a bunkasa ci gaban fannin harkokin noma da tabbatar da cewar an samu isasshiyar shinkafa domin gujewa ƙarancin abinci da talauci a Ghana. Malam Jafaru Ɗankwabiya, mataimakin daraktan binciken yanayi da samar da abinci, a sokacinsa ya ce.
In an kawo wanga doka aka hana shigowar shinkafa, sai kuma kasa ba ta iya ta samu shinkafan da za ta iya ta ciyar da 'yan kasa ba, kaga abu biyu za mu fuskanci. Na farko, za mu samu tsadan shinkafa. Na biyu kuma, za mu samu da yawa sun ta shigowa da shinkafa ba ta hanyar da ya cancanci a shigo da shi ba, wanda aka fi sani da smuggle. Shi sa ƙarshe kasa za ta rasa kuɗi.
Malama Hauwa, mai sana'ar sai da abinci, ta ce mafi aksarin jama'a a Ghana sun fi son kayan hanji a cikin abinci, sai dai yana da matuƙar tsada.
Mafi akasari dai mutane sun fi son kayan hanji, zan ce, a cikin abinci, duk da dai kasancewa yana da tsada. Amma yanzu abin da gwamnati ta kawo na cewa za ta hana kawo kayan hanji daga ƙasan waje a shigo da shi, ina ga abu ne mai kyau in dai har zai kawo mana sauƙi.
Malam Hamza Attijani, masanin tattalin arziki, ya ce Ghana dai tana dogaro ne da ruwan sama wajen harkokin shukinta. Idan tana so ta yi dogaro da kanta, sai ta bullo da dabaru wadda ba za ta dogara da ruwan sama ba.
Akwai matsaloli da dama. Ghana tana dogaro kan ruwan sama wurin shayar da gonaku. To wannan ko duk kasan da take neman ta yi dogaro da kanta wurin samar da abinci, to dole ne ya zamto tana shuki tsawon shekara ba da ta yi dogaro lokacin da yake akwai ruwan sama.
Malama Aisha, mai sai da shinkafa, ta ce matakin gwamnati na hana shigowa da shinkafa zai kawo cikas a kasuwancinsu.
Zai hana shigowa da shinkafa da amu zai dame mu. Dai shinkafan da na nan gan ma ba cika so ba, an fi son na can. Ne nan gan muna an san wani duka muna sayewa, muna gama muna sayewa kuruwa kuruwa. Yayi tunanin mu talakawa ma. Yau ni shi nike sayarwa, nike duban yara na, mijina ma bai aiki, gida yake nike.
Hawa Abdulkarim Yankwaniya, Muryar Amurka, daga Accra, Ghana.
Ta gaida Hawa Abdulkarim da wannan rahoto. Yanayi na wannan watan Nuwamba ya kawo cigas ga manoma na yankin Adamawan Kamaru, wanda hakan ya haifar da asara mai tarin yawa na sabon kuɗaɗen shiga ga manoma da makiyaya da ke cikin rudani sakamakon rashin kwanciyar hankali da kuma ruwan sama. Wakilinmu Muhammad Rabiu ya ɗauko muna ya haɗa mana rahoto akan wannan lamarin.
Yankin Adamawan Kamaru, Wanda aka fi sani a matsayin sansanin noma da kiwo, rashin sanin tabbacin alƙiblan da damuna ta dosa, yanda ta tsawaita cikin watan Nuwamba, ya kawo daidaiton yanayi da kuma haifar da matsala a tsakanin masu sana'a. Malam Ilu manomi ne mai noman kaji da 'ya'yan itace, ya ƙara da cewa.
Wato zan iya cewa je kawo cikas, amma wani ɓangare kuma ba je kawo cikas ba, don ka san da akwai noma iri-iri wanda yake kamar masara, an riga an yi ruwa ya ɗauke, yanzu kan ko da ruwa ya dake shi ba wani amfanin da ke yi, don za a iya cire shi a busar da shi kamar yadda ya dace don ya riga ido. To amma da ko waɗansu noma kuma wanda ba sa son illar ruwa, kamar wato noman salad ko kuma kayan lambu, waɗansu lambun ma, don da akwai daga cikin lambu waɗanda suke son ruwa ne.
Ga makiyaya, ruwan saman 'yan kwanakin nan ya rushe duk wani tsammani da ya shafi amfanin gona da aka sa a gaba. Haya hayan Mazadu yana mai cewa.
Idan aka yi fari, fari da gurɓacewan yanayi ya haddasa, ruwa ya tafi, yanzu mu mu dinga amfani da dukul, muna jin daɗi muna amfani da dukul. Can kuma shi ruwan ya dawo ɗan ƙanƙani haka, shi ya ruɓa dukul in ya tsiro da mummunan ciyawa. To shi wannan mummunan ciyawan kuma in shanu suka ci ma aksari waɗuwa suke yi, suna gudawa, shi ana kiran shi sabon ciyawa, mummunan ciyawa ne.
Ruwan sama mai yawan gaske da tsanani zai kawo cikas. Barkewar ruwan sama zai iya lalata amfanin gona gaba ɗaya idan hakan ya faru a lokacin da bai dace ba. Hakan na iya haifar da haɗarin ambaliya da ke iya lalata amfanin gona. Wakilin ministan noma na jiha gani yake yi cewa.
Ba shakka wannan ruwa da take zuba kamar da bakin kwarya za ta kawo wato fitina game da ainihin wato jadawalin da manoma suka sa a gaba. Wannan ba wai zai jawo fitina game da wannan al'amuran da aka sa a gaba.
Ga ra'ayin masana, sauyin yanayin yana yin tasiri ga lafiya ta hanyoyi da yawa game da mace-mace da rashin lafiya saboda yawan matsanancin yanayi na yanayi kamar karuwar zafi, guguwa da ambaliyar da ke iya rushe tasirin abinci. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To a gaida Muhammad Rabiu da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma lokaci ne da Zainab Babaji za ta kawo mana rahoto na musamman akan gagarumin tasirin da kafar sadarwa ta rediyo take yi wajen wayar da jama'a hanyoyin samar da zaman lafiya.
Rediyo kafa ce da ke da tasiri wajen isar da sako ga miliyoyin jama'a a sassa daban-daban. Rediyo na ilimantarwa, nishadantarwa da isar da bayanai walau masu daɗi ko masu gautsi bisa fahimtar mai saurare. Kafar ta rediyo tana kuma taimakawa wajen haɗa kan al'umma don samar da zaman lafiya. Malam Sani Suleiman da ya yi shekaru da dama yana aiki da ƙungiyoyin da ke aikin zaman lafiya a Najeriya, ya ce suna amfani da kafafen rediyo wurin gudanar da aikinsu kuma suna cimma burinsu.
Cikin irin ayyukan da muke, mun gane cewa amfani da kafan rediyo wurin isar da saƙonni yana ba da sakamako mai inganci ƙwarai da gaske. Misali, yawanci tashe-tashen hankulan da akan samu tsakanin al'umma yakan faru ne ko don rashin fahimtar juna, ko kuma don rashin fahimtar tsare-tsare da ayyuka na gwamnati, ko kuma rashin samun yanayin da za a saurari bayanan da suka dace. Don haka yayin da ake so a magance tashe-tashen hankula kuma a wanzar da zaman lafiya, to ana buƙatar hanyar da za a bi don a shigar da mafi yawan mutane cikin tattaunawan da ake. Sannan kuma haka yayin da ake ƙoƙarin wayar da kan al'umma da kuma ilimantar da su, matsawar mutane sun samu ƙarin ilimantuwa akan yadda gaskiyan al'amura suke, to yana rage damar faruwan tashe-tashen hankula.
Kun yi aiki musamman a wuraren da ake samun tashin hankali ko kuma aka samu tashin hankali a baya, ya zuwa yanzu a ayyukan da kuka yi kun ga kaman wato an samu sauƙin nan saboda ayyukan da gidajen rediyo nan suke yi ne? Tunda dai idan muka lura da abin da yake faruwa yanzu, kusan za a ce an samu raguwan tashe-tashen hankula saboda ayyukan da kuka yi. Kana ganin kaman wayannan gidajen rediyo din sun taimaka wajen wanzar da wannan zaman lafiya?
Kwarai ƙwarai da gaske kuwa, domin idan ka ɗauko mutanen da suke cikin garuruwan da muka aiwatar da wannan aiki, ka ɗauko waɗanda suke cikin inda ba aiwatar da wannan aiki ba, Ka haɗa su gu ɗaya don tattauna batutuwa da ya shafi rikici da tashin hankula, za ka ga bambancin a bayyane yake. Sannan mun samu ƙaruwar yadda al'umma suka fahimci yadda za su isar da kokensu ga hukumomi da gwamnatocinsu, tun daga ƙananan hukumomi, yadda za su yi magana da kansulolinsu da ciyamominsu da wakilansu a majalisa har zuwa gun gwamna. Wannan ya taimaka ƙwarai, kuma wannan program na rediyo ya taimaka domin me? Yayin da ka kawo wani jami'in gwamnati ko wani basarake ko wani shugaban al'umma ko na ƙabila ya zo rediyo ya yi bayanai akan abubuwa, al'umma suka saurare shi, suka samu damar buga waya su yi tambaya ko su yi sharhi ko su faɗi nasu korafin, to wannan ya samar da fagen abin da ake kira dialogue. Akwai mutumin da abu ke damun shi, da zaran ya samu kafar da zai amayar da wannan abun, to ya samu kusan kashi 50 na maganin matsalar tashi. Kuma wannan rediyo shi yake samar da wannan fage.
'Yan jarida da ke gabatar da shirye-shirye na zaman lafiya suna iya ƙoƙarin su wajen haɗa kan al'umma duk da ƙalubalen da suke fuskanta. Rayyani Musa Lere da ke aiki da gidan rediyo da talabijin na Liberty a Kaduna ya ce shi kanshi ya koyi darussa da dama na yin mu'amala da jama'a da yadda zai gabatar da saƙo na wanzuwar zaman lafiya.
Na farko dai, a kaina na koyi yadda zan sasanta tsakanin mutane, musamman idan aka yi la'akari da wasu jihohi guda uku a arewacin Najeriya. Idan aka ce jihar Kaduna, jihar Benue, jihar Plateau, to wasu jihohi ne da suke da sarƙaƙiya akan batun wato zamantakewa. To mun samu irin waɗannan abubuwan wanda da za ka ga ka kira mutum ma wanda misali wanda ba musulmi ba daga kudancin Kaduna, ka ce ya zo za ku yi program a matsayinka na ma'aikacin rediyo, ni da nake karamar hukumar Kaduna ta Arewa, zai dinga tunani yana ɗarɗar ko ba zai iya zuwa ba saboda yana tunanin magana zaman lafiya. Amma sanadiyan irin waɗannan shirye-shirye na fara tashi na kan je ni inda suke nuna bana tsoron jan ɗauko, to idan na kira su suna zuwa. Sa'annan kuma akwai abubuwan da da yawa suka dinga fahimta, musamman na yi taɓa yin shirin zaman lafiya da ya shafi maganar matsalolin Fulani makiyaya da manoma, wanda kusan shine matsalar kudancin Kaduna. To daga baya sai suka gane cewa wasu abubuwan akwai take haƙƙi da kila ake wa Fulatani, shi kuma ya yi shi ma ya ɗauki mataki da wani abu, wani abu shi kuma Bafulatanin sai ya gane cewa shi ma akwai hanyoyin da ya kamata ya bi, bai kamata ya ɗauki mataki a irin matakin da yake ɗauka ba, da sauran irin waɗannan. Sa'annan akwai abubuwa da dama da suka shafi mutanen kila da ba addini ɗaya ba, akwai maganar ɓangaranci duka, akwai maganar yare, duka muna fama da shi a Kaduna. So ƙwarai da gaske sanadiyan irin waɗannan shirye-shirye, gaskiyar magana mun samu sauƙi. Sa'annan ni kaina na ƙaru da hanyoyin sasanta mutane tun daga kan irin waɗannan na zaman lafiya har zuwa cikin gidana ni da nake.
Zuwa yanzu waɗanne matsaloli kake fuskanta? Don wani lokaci akan ga kaman ku 'yan jarida ku ne ma masu ruruta wutan rikicin.
Kwarai da gaske akan ce muka rura wutar rikici. Dalili na farko, idan aka yi rikici ko aka samu matsala, muka je muka ɗauka kila an samu salwantar rai mutum biyar, sai mu zo mu ce kila mutum ɗaya ya rasa rai, wasu sun jikata. To waɗanda aka ce mutum ɗaya ya rasa rai, su kuma sun san mutum biyar ne a mutanen su suka rasa rayukansu, sai su ce ai ba mu musu adalci ba, mu faɗi yawan mutanen. Wanda kuma abin da ba su sani ba shine a tsarin aikin jarida duk abin da ka san ka faɗa zai sake tayar ko har zuka mutane a kasa samun zaman lafiya, to ba a faɗa. Wani lokaci zaka ji ce wasu mutane sun jikata, to kila ma an rasa ran, amma saboda ba a so waɗanda suke irin waɗannan jinsin ko waɗannan ƙabilar ko waɗannan addinin da suke wani wuri su ɗauki fansa nan take ba tare da bincike ba, to muna yin irin waɗannan. To mukan samu irin waɗannan matsalolin da tsangwama da sauransu, wai ba ma son faɗan gaskiya, da kuma shi ɗan jarida mutum ne da ya kamata a maimakon ya zuba ya rura wutar rikici, to sa hanyar da zai bi ya kwantar da hankalin mutane.
Malama Naomi Iliya ta ce tana samun karuwa sosai daga sauraron rediyo, musamman abin da ya shafi zaman lafiya.
Idan na saurari rediyo, nakan ji wa'yansu abubuwa wanda nakan samu karuwa, yakan kara ma mutum ilimi Bisa ga abin da baka fahimta ba, sai ka zo ka fahimce shi.
Rediyo yana da tasiri wajen haɗa kan jama'a da samar da wanzar da zaman lafiya?
In an fara irin wa'innan rikice-rikicen, to idan ka buɗe za ka ji abubuwan da ke faruwa. Idan ba ka da rediyon, to fa yana nan kamar kana cikin rami ne, baka jin komai.
Kina ga mutane sun fahimci abin da za su yi musamman wajen